Assalamu alaikum, barka da zuwa channel na Sirrin Intanet. Insha Allah a bidiyon mu na yau zan nuna mana yadda ake haɗa blog using Blogger for free.
Danna like, danna subscribe, danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu masu zuwa.
Barka da sunana Ibrahim Suleiman daga channel na Sirrin Intanet. Za ku iya ku yi tambayoyinku a comment section, insha Allah zan amsa muku. Da farko dai shi blog wani waje ne wanda zai baka dama ka yi posting abubuwa da dama, imma labarai, tatsuniya ko ma menene dai. Ko kana da kasuwanci ko wani shago kana so ka yi posting a intanet, mutane su dinga ganin abubuwan da kake sayarwa da kuma abubuwan da kake yi. In ma takalma kake sayarwa, huluna, zannuwa, waye, aski kake yi, za ka iya ka buɗe blog. Zan nuna mana in Allah ya yarda a bidiyon nan for free. Ka buɗe, ka posta abubuwan da kake sayarwa, ka sa number wayanka da address ɗinka, mutane sun gani ya burge su sai su yi contacting ɗinka. So wannan zai kawo sauƙi na cewar ba sai ka zo ka wahala kana ta saka status ba, ana viewing abubuwanka, kuma zai kawo sauƙin cewar ba dole sai mai number wayanka ba ne ko mai ganin status ɗinka zai ga wannan kayan naka. A'a, wani ma can daga wani waje idan ya yi searching zai iya ya gani, ya ga kuma kayan ka ya burge shi. Don Allah ya yarda bidiyon nan zan nuna mana free yanda ake haɗa free blog. Da farko in za ka buɗe blog kana buƙatar Gmail account, sannan kuma wayar hannu ko kuma kwamfuta wanda za ka yi amfani da shi ka buɗe blog. So bari mu fara. Da farko dai zan buɗe blog, zan tafi browser na. In ka shigo browser ka haka ɗin nan, za ka tafi straight wajen wannan dot ƙwaya shida ko tara, za ka taɓa su. In ma ba ka gani ba, za ka iya kawai ka yi searching, misali ka yi searching haka, sai ka rubuta Blogger hakan nan, Blogger, sai ka taɓa enter. To kun gani ya fito mai ɗan alaman babban B ɗin nan haka ɗin nan. Sai ku taɓa wannan na farko ɗin, wannan blue ɗin rubutun, to zai kawo muku hakan nan. Za ku gani, kun gani? Publish your passion your way, create a unique and beautiful blog easily. Kun gani, ga nan misalai yadda suke nan. So da farko dai in kun shigo nan wajen, ga wannan button ɗin create your blog, shi za ku danna. Kuka taɓa create your blog, zai yi loading, zai kai ku wajen da za ku yi creating blog ɗin nan. To ya ce na yi choosing account wanda zan yi amfani na yi creating blog ɗin nan. Choosing account. Yauwa, to kun shigo kun ga ya kawo ku nan. Da farko wannan kawai bayanai ne, wannan bayanai ne, ba ruwanku da su. Inda za ku taɓa kawai wannan create blog ɗin, shi za ku danna, sai ku saka mai suna. Misali kana da shago ko na misali za mu yi misali da shagon hula. To sai ka sunan shagon hulanka, misali a ce, misali kawai multipurpose caps, kawai sai ka sa multipurpose caps, sai ka danna next, sai ka bashi address kamar www.multipurposecaps, sai ka sa, amma kar ka sa wani www dot, kawai ka bar shi hakan nan multipurpose caps, kar ka yi space, duka rubutun ka haɗe shi waje ɗaya. In ka ba da space bare yi ba. Sai ka taɓa save, zai yi processing. Da ya gama tare da ɓata lokaci ba, Allah ya yarda blog ya haɗu, shi kenan an gama. To inda za ka yi ka fara posting a cikin blog ɗinka, ka sa abubuwa. Na farko za ka zo ka ga nan blog ɗinka nan, ga sunan shi na multipurpose caps. Nan ka zo ka nan ɓangaren post kenan, wajen posting. Nan kuma start, Wajen inda za ka ga mutanen da suka zo, ko wanda suka yi following ɗinka, wanda suka ko comment da waye wanda aka yi a nan wajen duk za ka gani, ko kuma posting ɗin da aka fi gani da dai duk abubuwan activities na blog ɗinka. So bari mu yi fara mu yi creating post. In ka zo kana wajen kana so ka yi creating post, idan za ka yi creating post, abun da za ka yi wannan, za ka taɓa wannan create new post, zai yi generate. Sai ka misali hoto ne kake so ka sa, ko kuma irin farkon buɗe blog ɗin kenan, kana so ka sa irin in mutum ya zo shiga abin da zai gani, zai ga irin tarba kamar irin "Welcome to my blog" haka nan. Sai misali ka sa wani title, sai ka ba shi title. Misali sai ka sa wani welcoming, sai ka sa kamar wani description. Kana so ka ɗan yi title, ka danna bold na rubutu, wannan ɗan B ɗin da za ka taɓa zai maka bolding. Misali sai ka ce wani barka da zuwa wannan shago, wani abu dai hakan nan dai, ko ma me ka ga daman yi, ko kuma wannan ma shi ya kamata a saman nan wajen, tunda shi ne kamar welcoming ɗin haka. Ka zo kana wajen sai ka ce wani kaɗan ba da wani bayani akan shagon ka, multi purpose caps yana muku maraba da zuwa. Sai ka ce misali, sai ka ce a nan muna sayar da huluna kamar su, sai ka ɗan tafi ƙasa haka nan, ka misali ka ƙirgo hulunan da kuke sayarwa. Misali ka ce akwai zanna bukar haka, ka ce da manga ko me sunansu, sai wannan minista ko minista, sai menene ma ɗin, da dai sauransu dai hakan nan. Ka ɗan yi bayani akan shagon ka yanda mutane za su san me shagon ka ya ƙunsa. Sai ka taɓa wannan publish ɗin, wannan ɗan orange ɗin button ɗin, sai ka danna shi, sai ka saka confirm, za ka yi posting kenan. Ka yi posting, zai yi generating, shi kenan. To ya yi. To a nan wajen ka ga yanzu me a posting ɗinka mai wani guda ɗaya ya ƙaru. Ga nan sunan channel ɗinka. In kana so ka ga yanda ya yi, za ka taho nan ƙasa, sai ka taɓa view blog, ka ga yanayin yanda posting ɗin yayi, zai yi loading. To kun ga yanda ya nuna multipurpose caps, barka da zuwa wannan shagon, on December 30 Multipurpose Caps yana muku maraba da zuwa, muna sayar da huluna kamar su zanna bukar da manga waye waye da dai duk abubuwan da ka rubuta. To kun gani da ke iya abun da ka posta, ga iya abun da ya nuna. To yanzu sai ka koma wajen posting ɗin. In kana so misali sai ka ɗan saka wani hoton ka na misali, kana so ka ƙara yin wani posting. Wannan abubuwan nan duk zan zo ne bayanin su in Allah ya yarda. Ka danna wannan create new post ɗin. Kana so ka posta hoton wani hula, za ka zo ka wannan ɗigo ukun, ko kuma in ma baka gani ba, za ka danna ɗigo ukun nan, za ka ga wani abu a nan wajen alamar hoto kenan, insert image, sai ka danna shi, zai baka dama, sai ka ce upload from computer, sai ka danna, zai yi loading ya kawo maka file na hotuna da abin da kake da shi kenan. Ka taɓa wannan choose file ɗin, sai ya kawo ka, za ka zaɓa hotunan da kake so ka sa. Sai ka shiga folder da ka saka hotunan ka, ka duba su. Ni ga nan inda na saka nawa cikin wannan image ɗin. Misali ina son sa hoton wannan hulan, sai in taɓa. To zai yi loading ya hau, sai ka danna shi.
Kar ka taɓa select ɗin nan kawai ka wuce. In ka taɓa bare yi ba. Ka ga hakan nan a haka yake, select ɗin ma bare dannu ba har sai ka danna kan hoton. Wannan ɗan blue ɗin abun ya zagaye shi, sai ka danna select. To gashi nan shikenan ya zo. Sai misali ka saka wani sunan title ɗin, sai ka sa "Sabuwar yayi", sai ka ɗan ba da wani abu haka nan misali. A nan ɗin kuma sai ka zo ka misali nan wajen kai enter, sai ka sa wani "Zanna", shikenan. Sai ka taɓa wannan publish ɗin, sai ka yi posting, ka danna confirm. In kana so ka ga yanda yayi, in kana so ka ga gaba ɗaya, yauwa, to gashi nan ta zo. Kun gani, ga hoton hulan nan, ga posting ɗin da muka yi nan ɗazu, "Barka da zuwa wannan shagon." Gashi nan, post, gashi nan, ga nan hoton hulan nan. Haka to za ka yi ta posting ɗin abubuwan da ka yi abun nan. Yanda ake posting kenan. In ka shiga wannan wajen, shine waje na farko wajen yin posting. Wannan stats ɗin kuma mutanen da suka ga, ka ga a nan wajen ka yi posting guda biyu. Nan ba wanda ya comment, nan ba wanda ya following. Har yanzu dai ba wanda ya viewing page ɗin, so ba wani abun da zai nuna a nan wajen. Sai wannan comment ɗin kuma, nan ne dai asalin wajen da za ka ga mutanen da suka yi comment a kan hulan, a kan kayan da kake sayarwa, in su ya musu ko suna buƙata ko wani abu. Su ma in sun je su suna so su yi comment ɗin, misali a nan wajen sun zo suna so su yi, za su ce za ka danna post a comment ɗin nan. Da ka danna post a comment, zai nuno ma inda za ka earnings. A wannan blog ɗin akwai yanda za ka yi idan kana so, bayan kuɗin da za ka dinga samu, bayan ƙaruwan da za ka dinga yi na ka dinga promoting abubuwanka, ka dinga nuna wa mutane, akwai yanda za ka yi, ka yi adding ɗin shi da Google AdSense. Wannan Google AdSense account, idan ka yi adding ɗinsa da shi, za a dinga biyan ka. Duk mutumin da ya zo shi ya gani blog ɗinka, akwai yanda za ka yi ka dinga samun riba ta hanya biyu. Ka ribantu da ka yi promoting, ka tallata kayanka, kuma still za a sake biyan ka wani kuɗi na tallata kayanka nan da ka yi. Wannan shine. Wannan zan nuna yadda ake creating Google AdSense account a videos ɗina a cikin channel ɗin nan, kuna bibiya. Allah yadda zan nuna muku yadda za a yi linking Google AdSense da wannan shi Blogger ɗin, a dinga har a fara samun kuɗi ta wannan Blogger ɗin, insha Allah, kun kuna bibiyan posting ɗinmu na Sirrin Internet Channel. Sai wannan pages ɗin. Misali kamar shagon naka babba ne, akwai ɓangaren hula, takalma da waye, to kuma kana so duk ka yi su a blog ɗaya. To za ka iya ka yi pejin takalma, pejin hula daban. Shine wannan create a new page ɗin nan kenan. In ka danna shi, pejin nan ma za ka yi mai wani ɓangare ne daban, amma duk ɓangaren shagonka. To amma mu nan da ke mun yi misali ne iya na huluna, za ka iya kai haka ɗin nan. Nan feji ne, in kana sayar da takalma, sai ka sa nan ga fejin takalma. In fejin huluna ne, ka sake creating fejin huluna. In fejin yadi ne da su shadda, su ma ka musu nasu daban. To za ka ga pages ɗinka a nan wajen kenan inda za ka yi managing. Sai kuma layout. Shi kuma layout wannan, ya zan ce, kaman in mutum ma kaman yana da programming experience, ba lalle ba ma, kana so ka yi ka canza layout ɗinka. Amma wannan abun da su footer da yanda idan an yi posting hoto ga yanda zai kasance da search bar, gashi nan ma header a nan wajen. Amma akwai inda wannan themes ɗin sun yi, idan ma ba za ka iya ba, gashi nan sun yi a nan wajen yanda bare baka wahala ba, za ka zaɓa wanda ya fi maka kyau.
By default sun bamu wannan. To bari in canja in zaɓi wani mai kyau in saka. Amfani da shi, ga sunan kala kala pages wanda kake so za ka yi amfani da shi. Ga nan wannan. Ga wannan na abincin nan yayi kyau. In kuka ɗan yi ƙasa, ga inda za ku ga nan preview, in ma kana so ka yi gani, ka gwada aiki da shi kafin ka gani ya zai kasance a naka blog ɗin. To kun ga ga yanda zai kai, ga yanda mai kwamfuta zai gani, ga yanda mai waya kuma zai gani idan mai waya ne ya shiga. Ga yanda mai tablet zai gani nan. Ga yanda mai babban kwamfuta nan idan ya shiga ga yanda zai gani. To idan ya maka sai ka saka, in bai maka ba kuma za ka iya ka yi ɗan mai wasu gyararraki. Amma kuma sai ka taɓa apply ɗin nan. Shikenan zai yi apply. Shikenan, new theme apply successfully. To mu tafi ƙasa. Okay. Sai wannan settings ɗin. Wannan settings ɗin kawai ba mutane ne za su gani ba, kai da ka yi settings abubuwan ka ne inda za ka saka icon na hotonka da kuma description dai na blog ɗinka. Wannan ba mutane ne ma za su gani ba, su ne za su yi amfani da shi, su bloggers ɗin. So ka gani. Nan ga nan yaren da kake amfani da shi, za ka iya ka canza ka saka Hausa. Ka tafi can ƙasa layin H, in akwai Hausa za ka yi. Sai release ɗin nan. Shi kuma wannan kawai kamar abun da muka gani ma na farkon shiga ɗin nan, tarihi da kuma ya zan ce history na blog ɗin. Shikenan dai abun da dai zan ce gaba ɗaya kenan creating blog. Ka gama, in ka tashi za ka sake yin posting. Ka ga dama kana so ka yi posting misali hotuna ne da ɗan dama a lokaci ɗaya, za ka iya ka zo har video za ka iya posting. Ga na wajen posting video nan. Ka danna insert a video. Sai ka taɓa wannan choose files ɗin. Kana so za ka iya saka hotuna da ɗan yawa. Kana sa wannan hotuna uku ga sunan, to duka za su yi loading su hau. To duka sai ka bi kansu, sai ka ga kansu duka ya hau, wannan blue da abin ya hau, sai ka danna select. Ka danna select sai ka sa misali wani new design haka, sai ka taɓa publish ɗin nan, sai ka sa confirm. To kuma shi kenan sun hau. Gashi nan. New, ga wannan, ga wannan, ga wannan. Sai ka zo ka tafi ƙasa nan ka yi view blog. Ga su nan. Wannan posting ɗin daban. Wannan posting ɗin shine na farko. Ga posting na biyu nan. In ka danna kan shi shine inda za ka yi comment. Ga nan posting na uku wanda muka sa huluna guda uku. In ka danna a kan shi ya yi loading. To ga su nan hulunan har guda uku nan. Sai mutum ya zaɓi wanda yake so. Kun gani? Shikenan. Sai ka yi back. In kuma kana so ka tura wa mutum link na wannan blog ɗin naka wanda mutane za su na shiga suna gani, kawai da ka yi hakan nan, wannan ɗan rubutun sama multipurpose.blogspot.com shi za ka kwafa kawai ka tura wa mutum, da ya saka a browser shi zai ga komai na cikin wannan ɗinka. Kuma idan ya zo shi zai yi comment hakan nan. Za ka iya ka saka number wayan ka ma a cikin a irin saman can blog ɗin. Nan dole sai na yi sign in tukun zan iya yin commenting. Za ka iya ka sa number wayanka a saman nan, inda ko number wayanka na WhatsApp ko wani profile ɗinka na Facebook, yanda idan mutum ya ga product ɗinka kuma yana so, ga yanda zai contacting ɗinka. So in Allah ya yarda a video na gaba zan nuna yadda za ka yi creating AdSense account, ka yi linking ɗin shi da Blogger har ka fara samun kuɗi ta wannan hanya. Da Allah a mana subscribe, danna sannan kuma ka danna ƙararrawa kana so shirye-shiryenmu da kuma programs ɗinmu suna shigo maka akai-akai. To mun gode.